Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 32. A wannan karan za mu tattauna game da wasu rahotanni sababbi da suka faru 'yan awanni da suka gabata. Duk da yake janibi ɗaya rahoto ne maras daɗi, wataƙila da yawa daga cikin ku za su yi kuka ta dalilin jin wannan rahoto. A guda biyu daga ciki shine wato ƙungiyar Houthi, wacce ƙungiya ce ta dakarun Yaman, sun shelanta cewa sun aika da jerin gwanon wasu rokoki a kan birnin Isra'ila wanda ya tike har kan birnin Eilat, wanda a jiya ma sun kai wannan farmaki akan wannan birni, kuma suka fito suka shelanta cewa suke da alhakin harba waɗannan rokoki akan wannan birni. Duk da yake akwai harin jirgi maras matuƙi wanda shi ma wato Houthi ɗin suka ce suke da alhakin harba wannan jirgi, duk da Isra'ila ta yi ikirarin wataƙila jirginta ne ya yi hatsari a cikin wata makaranta, kamar da muka gabatar muku a cikin wani shiri na musamman. Wannan hari da aka kai akan birnin Eilat ya bayar da wato jin siren a cikin wato faɗin wannan jiha da wato garuruwan da ke biye da ita, kamar da ya faru a jiya. Duk da yake Isra'ila na ikirarin cewa ita fa ba a kashe mata kowa ba, to amma dai ba zai yiwu a ce an kai farmaki irin wannan a ce ba a raunata ko tare da jikkata ko kashe wasu daga ciki ba, sai dai kamar da kuka sani suna ɓoye haƙiƙanin abin da ya faru da su, suna bayyana na abokan adawarsu. Haka zalika ƙungiyar Hezbollah ta shelanta cewa ita ma ta kai farmaki akan wasu sansanoni na ainihin wato dakarun Isra'ila. Hezbollah ta ikirarin cewa waɗannan hare-hare da ta kai akan waɗannan sansanoni ya yi sanadiyar mutuwar wato sojojin Isra'ila da dama. Waɗannan su ne takaitaccen hare-hare da Hezbollah da Houthi da suka wato labarta cewa sun kai akan waɗannan ɓangarori na Isra'ila. Ɗaya rahoton mara daɗi shine Isra'ila ta kai mummunan farmaki wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a zirin Gaza. Kamar da 'yan jaridu ke faɗi, wannan tun daga farkon fara yaƙin 7 watan Oktoba shine hari mafi muni wanda Isra'ila ta kai, inda ta yi amfani da wasu irin bama-bamai da ake cewa flare bombs wanda aka harba su akan birnin wato ko zirin Gaza, wanda dama Isra'ila ta saba amfani da waɗannan nau'ika na ainihin bama-bamai akan zirin Gaza, waɗanda idan aka harba su suna ba da haske a sararin samaniya. Waɗannan bama-bamai sun yi faɗa akan wato wasu sassa na asibitoci da ke cikin zirin Gaza, wanda zuwa yanzu ba a faɗi adadin me aka kashe ko aka raunata ba, Allahumma illa sai dai ko daga baya aka faɗa, kuma Allah subhanahu wataala bai sa na gani ba. A taƙaice dai Isra'ila sun kai mummunan farmaki wanda ba a taɓa ganin irinsa. Wasu ma na cewa ba wai daga yaƙin 7 ga watan Oktoba ba, tun da ake yaƙi su wasu abin ya ba su tsoro, suka ce ba su taɓa ganin an kai farmaki irin wannan ba, inda aka dinga harba waɗannan bama-bamai tare da haɗawa da wasu jirage marasa matuƙa, kamar da wasu daga cikin manema labarai suka bayyana. Baya ga haka kuma sojojin Isra'ila suka riƙa yunƙurin kutsawa a cikin wato yankunan da suka yi wannan ruwan wuta, amma kuma dakarun wato Hamas sun yi ƙoƙari, wato daga cikin muƙawama, fasa'ilul muƙawama sun yi ƙoƙari wajen yi musu martani tare da daƙile har-haren su. Sai dai har-haren sun munana, sun tashi hankali, sun firgita mutane, domin har-hare ne wani na bin wani ba tare da tsayawa ba. Har-hare ne da suka ɗauki tsawon lokaci ana yin su, kamar yadda wani bidiyo da aka yaɗa ya nuna. Sai dai babu damar saka muku wannan bidiyon a nan. Waɗanda ke biye da mu a group su garzaya can a WhatsApp, za su tarar mun saka wannan bidiyo. Haka zalika waɗanda wataƙila yanzu suke da ra'ayin za su shiga wannan group su duba a comment section, za su tarar mun saka musu link, suna iya zuwa su gani. Ba shakka wannan harin hari ne mai munin gaske wanda ya faru a yau ɗin nan, wanda aka ce ba a taɓa ganin irinsa ba. Kamar da kuka riga kuka sani, dalilan da suke sa Isra'ila ci gaba da kai miyagun hare-hare a asibitoci da guraren da take kai hari a zirin Gaza da wasu ɓangare na Gaza, za ka ga wato dalilai ne da ita Isra'ila take faɗi na cewa tana zargin Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa suna wato fake a cikin wannan gurin a tsakankanin fararen hula. Duk waɗannan hare-hare da aka kai da makamantansu hare-hare ne da suka biyo bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Amurka da Isra'ila na cewa za a tsagaita wuta, inda ita Isra'ila ta ce ta da za ta tsagaita wuta.
Zuwa wani ɗan lokaci. Daga baya aka bayyana lokacin shine za ta ke tsagaita wuta a cikin awanni 4 kacal na yini. Wani lokacin kuma ma wasu rahotanni na nuna cewa Isra'ila ɗin ta yi facakali da wannan buƙata. A taƙaice dai za su ci gaba da kai wannan farmaki. Wasu rahotanni na cewa Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya ya yi kira da a tsagaita wuta game da irin wannan kisa wanda Isra'ila ke yi akan fararen hula na al'ummar Gaza. Wannan shine abin da gwamnatin Saudiya ta iya yi a zahiri, duk da ke ta ƙarƙashin ƙasa ba a san wani ƙoƙari take yi ba ko wani irin tallafi take iya ba wasu wato 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yancin Falasɗinawa ba. Sai dai kuma abu ne a fili, ko da a ce da wancan, to akwai mamaki sosai a ce ana wa al'umma irin wannan kisan, amma kuma ƙasashen da suke a kan wato ƙabilunsu ne, addininsu ɗaya, jini ɗaya ne, suna sa ido, babu abin da suke iya yi sai surutu. Duk abin da shugaban ƙasar Misir Abdel Fattah Sisi zai faɗa za ga surutu ne. Hatta shugaban ƙasar Turkiyya da ake jinjina mai, ake ganin yana da shaja'a, yana da jarumta, yana faɗin abubuwan da yake faɗi, za ka tara akwai wato wani nau'i na siyasar baka ko roman baka, domin aikace har yanzu ba a ga me yayi ba wanda zai fusata ko zai nuna cewa sun ainihin wato ba da kariya ga Falasɗina daga wannan hare-hare da ake kai musu. Hatta Iran da ake ta magana, ita ma surutu ya fi yawa, kamar da ɗazu cikin maganar Malam Muhammad ya bayyana haka. Ba shakka abubuwa ga su nan suna faruwa, babu abin da za mu ce game da wannan abu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar Falasɗina suna cikin wani hali. Halin da muke ganin watakila ba mu san gaiba ba, amma watakila duk da ba a fatan haka, ƙarshe sai ta kai ga Isra'ilawa sun ci nasarar shafe su daga Gaza. Domin irin waɗannan miyagun hare-hare da ake kaiwa kan waɗannan bayin Allah, ana kashe mata da ƙananan yara, kuma duniya tana kallo, ba abin da take iya cewa game da wannan abu, sai dai a ce a buɗe ƙofar kai agaji. Wani lokacin kuma wasu fito su ce su ba su yadda ba, ana kisan ƙare dangi, sai wata 'yar zanga-zanga da za a shirya a wasu ƙasashe na Turai, wanda wata zanga-zanga ma muke zargin ko akwai propaganda. Wannan shine iya abin da za a iya yi. Ba shakka wata ran za a ƙaras, domin a rana kaji an ce an kashe mutum 200. Wala haula wala quwwata illa billah. Mutum 200, 300, wataran adadin ma ya wuce haka. Idan kana ganin wasu gawawwaki da ake zaƙulowa ƙarƙashin gine-gine na mata da yara ƙanana, ba za ka iya bacci ba. Ana zaƙulo su, ana fito da su a mawuyancin hali. Ba shakka duniya ta tsinci kanta a wani mawuyancin hali wanda ba a taɓa zato ba ko a mafarki duniya za ta koma akan wannan salon. To daga ɓangaren Allah kuma subhanahu wata'ala babu abin da za mu ce sai dai Allah ya kaji kan bayinka, amma dai abu ne yake faruwa, Ubangiji yana kallo, bayinsa ne suna sallah, addinin da suke nashi ne, amma bisa hikimar ka ya Allah kana ganin abin da ake musu, kuma ba mu san me ka yanke na hukunci a ƙarshen al'amari ba. Amma dai mutane sun gaji, mutane suna buƙatar agajin gaggawa, mutane suna so su ga wannan fitina ta zo ƙarshe, an kawo zaman lafiya a wannan yanki. Haƙiƙa rahoton da na gani yau rahoto ne mai tada hankali, rahoto ne mai sanya kuka, rahoto ne mai hana idaniya bacci. Duk da yake babu wani abu da ya fito na gawawwaki har zuwa yanzu, amma irin ruwan wutar da ake yi akan waɗancan sassa, ba zan ci har zuwa yanzu ba, har zuwa sanda nake wannan magana. Wannan ruwan wuta da ake yi zai wahala a ce bai bar gawawwaki masu muni ba, bai bar ainihin wato gidaje da aka rushe ba. Wanda duka wannan yunƙuri na Isra'ila na ta ga ta yi amfani da wato salon yaƙi nan da muka ce haramtacce ne, shine scorched earth policy, wanda wannan tsari shi suke kira suna siyasatul ardil mahruqa, wato yin amfani da salon ƙona ainihin wato kayayyakin more rayuwa, tarwatsa gonaki, lalata dukkan wani guri da maƙiyi zai iya ɓoyewa, daga baya kuma a afka masa bayan an gama lahanta shi ta hanyar ƙone wato gurin da zai iya fakewa. Wannan shine abin da suke yi, wanda kuma ya saɓa dokoki da sharuɗa da yarjejeniya da aka cimma a duniya, wanda Isra'ila tana cikin ƙasashen da suka shiga waccan yarjejeniya ta haramta amfani da wannan salon na yaƙi.
Uwa al'ummar musulmi, kullum wajibi ko nauyi ko abin da ke kanmu ko wanda za mu iya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne shaida, ya san abin da za mu iya kenan dangane da ‘yan uwanmu al'ummar musulmi na ƙasar Falasɗinu, shi ne musu addu'a Allah ya ba su nasara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan addu'o'i da muke yi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba su nasara, illa iyaka waɗannan al'umma ko waɗannan Yahudawa maƙiya al'ummar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam suna amfani da wata damar su ne da fawa da abin da suke da na makaman yaƙi iri daban-daban, Makaman yaƙi wanda suka haɗa da jiragen sama da na ruwa da sauran tankuna, suna kai wa bayin Allah farar hula wanda ba su ji ba, ba su gani ba, mata da yara, suna tashi da jiragen sama suna saukar musu bama-bamai akan gidaddajinsu, wanda gidaddajin nan nasu benaye ne hawa uku, huɗu, biyar zuwa sama. Suna ruso musu wannan gidaddaji a kansu, suna kashe mata da yara da dattijai da bayin Allah, wanda su farar hula ne, ba sojoji ba ne, ba mayaƙa ba ne, don tsabar zalunci da ƙiyayya da addinin Musulunci da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi suka iya, shi suke yi, yayin da wannan al'umma na Falasɗinawa a matsayinsu na ɓangaren sojojinsu ba su da tanka, ba su da jirgin sama, face makamai ne na ƙananan makamai na hannu. Amma Allah Maɗaukakin Sarki, lokacin da duk za ka yi yaƙi ta sama, ba ka da ikon da za ka ce ka mamaye gari ko ƙasa, dole sai ka sauko ka taɓa ƙasa, sojojinka sun shiga cikin gari sun mamaye garin, wanda lokacin da suka fara gwada haka ƙasa da sati 2, tare da cewa suna da waɗansu tankoki da suka wato aka yi musu na musamman, wanda ba sa jin bama-bamai ko ta sama ko ta ƙasa, wanda kowace tanka ɗaya an yi ta wato da dala fiye da miliyan 20. Waɗannan tankoki cikin ikon Allah sun taho da su ta ƙasa, amma waɗannan bayin Allah sojojin wato Falasɗinu, tare da haka da ƙananan makamansu suke ruguza wannan tankoki su ƙona su. Cikin kwana ɗaya ko biyu suka rusa musu tanka 1444, wanda kuma ainihin wato kowace tanka a ƙa'ida tana ɗaukar mutum 20. Ka ɗauka cewa mutum uku uku ne ma a cikinsu, to soja nawa ne a cikinsu aka kashe? Wanda kuma su shi musulmi yana tafiya yaƙi da niyoyi guda biyu: niyya ɗaya, ko ya ci nasara, Allah ya ba shi nasara ya karya maƙiyinsa, ko kuma ya mutu ya yi shahada ya samu aljanna. Amma su Yahudawa niyya ɗaya ce, su tafi yaƙi, ba sa son mutuwa, ba sa son su mutu, suna son kawai su rayu su ci nasara, ba sa son mutuwa. Don haka waɗannan sojoji da ake kashewa na waɗannan Yahudawa, hatta ‘yan uwansu da danginsu suna ɓoye musu, ba sa son su sanar da su, duk da haka suna ganewa. Hankalin shi Firayim Minista Netanyahu alaihi la'ainur Rahman sun sako shi gaba cewa lalle ya ja musu bala'i. A tarihin ƙasar Yahudawa ba su taɓa samun yaƙin da suka rasa sojoji irin wannan ba, suka yi asarar ainihin makamai, suka yi asarar tattalin arzikinsu gaba ɗaya ya rushe, kusan fiye da rabin mutanen ƙasar sun fita sun gudu sun bar ƙasar. Su da suka ce za su kori Falasɗinawa, suna kashe Falasɗinawa, amma har yanzu suna cikin gidaddajinsu. Sai a kashe Falasɗinawa, wani gidan a rusa shi bayan kwana uku huɗu, a zo a tona a samu iyalin da suke cikinsu an kashe su, ana ɗiban gawawwakinsu. Tare da haka gawawwakinsu suna ƙanshin almiski irin na aljanna, yayin da waɗancan Yahudawa ana kashe su, ana zuba su cikin leda ta wato buhun leda, suna wari mafi warin mushen da baka taɓa ji a duniya wari irin wannan ba. Cewa ainihin wannan yana nuna mu'jiza ta wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan bayin Allah ta ƙasa suna samun nasara, suna kashe waɗannan mutane waɗanda suke maƙiyansu da makami da yake mai sauƙi, makamin da bai shige ƙila harbi tsuntsu da shi ba, sai kaga an harbo jirgin sama da shi ya wululo ya yi ƙasa, ya faɗo ya kashe duk na cikinsa. Wannan taimako ne da addu'a Da bayin Allah a duniyar musulmi kaf, ba inda ba a yi wa waɗannan bayin Allah addu'a, tare da cewa munafukan jagorori na ƙasashen Larabawa, matsorata, mayaudara, munafukai, ‘yan goyon bayan Yahudawa, wanda suke tsoron gushewar mulkinsu, ba sa tsoron Allah, ba san girman Allah ba, sun ƙi ba da goyon baya. Amerika da Faransa da Ingila sun taso da makamai da sojoji, sun ce suna goyon bayan Yahudawa, ‘yan uwansu ne, aƙidarsu ɗaya, addininsu ɗaya, sun ba su kowane irin goyon baya. Waɗannan munafukai na ƙasashen Larabawa, masu mulkin ƙasashen Larabawa, sai dai Allah wadare ta fatar baki suke, wanda kowane mutum ma zai iya haka, ya ce Allah wadare, ya tir ya yi Allah wadare, abu ne da kowa yake iyawa, wanda yau za su iya yin abubuwa guda biyu da za su tashi hankalin duniya, Turawan duniya gaba ɗaya. Yau waɗannan ƙasashen Larabawa, fiye da kaso 2 cikin kaso 3 na man fetur ɗin da waɗannan Turawa suke amfani da shi, Larabawan nan suke tura musu, suke sayar musu. Yau in suka ce sun dakatar da man su, suka ce dukkan ciniki kayan da suke yi suna turowa ƙasashensu suna saya, al'ummarsu suna saya, sun daina saya, wannan kaɗai ya isa ya tashi hankalinsu. Amma sun gaza wannan furici, sun gaza hatta aikin iya dakatar da sayan musu da man fetur, saboda tsoro, saboda yaudara, saboda suna ganin mulkinsu baya hannun Allah, yana hannun Amurka ne da Ingila da Faransa. Yau idan suka kware musu baya, za su raba su da mulkinsu, wanda ga ƙasashen Afirka sun fara gudun gura irin wannan. Yau ƙasashen Afirka, musamman ɓangaren da wato Faransawa suka yi wa mulkin mallaka, suna fitowa suna tir da Allah wadare, suna koran waɗannan Faransawa, kuma ba abin da ya same su. Saboda me? Saboda cewa kura ta gane kunnen jaki ba ƙaho ba ne, fata ce, barazanar banza yake mata. Amma waɗannan Larabawa ga su a matsayinsu na musulmi, suna mulkin al'ummar musulmi, sun gaza taɓukawa su yi wani abu ko su taimaka waɗannan ‘yan uwa nasu musulmi, kuma waɗanda suke a yankin da kowane musulmi baƙi da fari yana da haƙƙi a wurin, shine a yankin Baitul Maqdis. Baitul Maqdis farkon alƙibla ce ta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce alƙibla ta biyu, ita ce ɗaki na biyu na Allah bayan Ka'aba, ita ce wuri na biyu mai tsarki wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zama wato alƙibla. Amma waɗannan mutane saboda tsoro, saboda sun riga sun meƙa wuyansu waɗannan arna, sun zarge, sun gaza iya komai, sai dai al'ummansu waɗanda suke da imani cikinsu da malamansu su suke iya faɗa aji, su suke tir, suke Allah wadare. Al'ummu suna ta addu'a, mu ma muna shigar da namu addu'o'i ga waɗannan ‘yan uwa namu al'ummar Falasɗinawa musulmi waɗanda suke a Baitul Maqdis, waɗanda maƙiyan al'ummar manzon Allah Yahudawa suka kawo hari cewa sai sun ga bayansu, sai sun share su. Muna yi musu addu'a ta kullum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake su, ya kawo musu agaji da ɗauki daga wajensa subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke farfajiyar yaƙin, sojoji, waɗansu daga cikin waɗannan sojoji na wato Hamas da na Mujahidun da na ainihin wato waɗanda suke fafata wannan yaƙi, suna cewa tabbas wani lokacin nasarar da suke gani sun san ba ta daga hannunsu ba ne kai tsaye, Allah ne ya agaza musu da mala'iku. An yi tanadin makaman da wato babu wani abu da zai rosa su ko ya karya su ko ya hana su kaiwa ga cimma biyan buƙatarsu. Amma sai ka ga Matashi ɗaya ɗan shekara 18, irin wannan katafariyar tanka, ya yi kabbara ya rosa guda uku zuwa biyar da hannunsa shi kaɗai, cewa ya kashe kuma dukkan waɗanda ke ciki. Wannan taimako ne da addu'a har kullum. Musan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne fa'alun lima yurid, shi ke aikata abin da ya nufa. Mu ci gaba da roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala.